A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina ma yan uwa da marhaba shugaba. Allah ya albarka. Ya saɓani baya kawo. Mun saba cewa ba fahimtar ba ɗaya ba, ba ce mai adawa ba. Shi dai wannan saɓani warware shi da ilimi da hikima da son ka don ka shirya. Shirya shi ne gayan saƙon manzo Allah, ka shirya da al'umma zuwa daidai. Wannan shi ne shugaban da aikinsa. Shi kaga har zai bar duniya bai kori munafikai a majalisinsa. Ina fata zan samu shi. Lokacin ya ci kasa, manzan yake da izza duniya baki ɗaya. Munafikai kaɗan ne, amma bai kore su. Balma da zai bar duniya baya so a san su don a masu gori, shi ya san da ba zai faɗa. Wannan tarbiyya ya kamata mu tafi da su. Akwai yaro da yake hidiman gidan manzana sallallahu alaihi wasallam, bai musulunta ba saboda babansa aboki adawa manzana sallallahu alaihi wasallam. Da manzana yake masa ziyara ba sai lafiya, ashe ajali ya zo. Manzana yake bai ce masa komai ba, ya gaida shi zai tafi. Shi babansa da ya ga mu'amala manzana ya ce ati a bakansa, ka bi baban kasu. Shi ya musulunta, da arni ne. Shugaban talikai wani ba taɓa halitta irinsa ba, ya tafi gaida yaro kuma kafin. Tafiyan mu, in ka ga wani ya kulla adawa da zage-zage, to bai ma san me ke. Babu shakka Musa da yanwa yadda mala ya faɗa, na gan kuren ka in saya maka bayana sa ilimi. Wannan shine tafiya. Ba ka da ne kai ka kawo abin da bai dace ba, na gani maka raddi na ilimi in tausaya ma, shi zai sa ka fahimci daga gaske ne. Amma na hau na zagin ka, ai ma ba za ka saurare ni. Adawa na zuwa malam. Za a fara da, don na zagin ka ba za ka fahimce ni ba. Ni kuma da'awan da nake ma ba wai da'awa adawa ba ne, a'a. Ka fahimci saƙon shugaban talikai don mai sira. To yadda nake zagin shi, sa malam yana da wasu halaye yana burge ni. Ya gan ana zagin sa wani lokaci shi kau da kai. To a tafi haka. Amma kurakuran dole a gyara su. Mutum ya gan kuren nassin Qur'ani ko ya gan kuren nassin hadisi ko akida, na da dama in gyara shi. Wannan shine tafiya. To amma mu haɗa kai yadda kasa yake ciki, a ce malam ya yi bayani, Malam Ibrahim ya yi bayani, malam ya yi bayani, mu ai bayani magana ɗaya. Shi ne buƙatar shi ne. Sai a gan hukuma masu rubuce. To abin da ni yake burge ni ke a nan Kano da muka zo da zan haɗa kai mutane ba irin kafirci ba, a ta mabiyana suna ce na yi kamar na yi rida ne, ya zan tafi da yan ɗarika, ya zan tafi ni kwata ba na yan ɗarika. Na san yadda wasu suke ciki, wasu ba abin da ya dame su suke wani sufancin shi kusanci da manzana, salata, kaunan manzana fiye da wani babu. Zagon da ake faɗa masu ba san shi ba. Shi yanzu al'umma irin wannan shi ka saki harshe. To ni marhaba ma da abin a kansu ulama a kansu zaɓe. Ba yadda za a yi mu sake kafa wani kwamiti tun da shi wannan dattijo ne a yarda. Ka gan shi ma lokacin malam Dr. Bashir bai taba zama da shi ba, amma da aka haɗu ya ce yayi wannan dattijo ne abun godiya. Ga ilimi, ga kuma mu'amala kirki, ba za a ga yana adawa da mutane. Ka ga ya kama sunan mutane na zagi, bai san shi ba. To muna son yan uwa da su khalifa a saya. Sabanin da yana nan. In ce da kai ka ce ka zama da kan yi magana inda ya kai dama kamar dan boko, dan boko ne ba. To shi a masa raddi na ilimi, shi kuma in ga nawa irin raddi na ilimi. Amma ban da zagi. Don ina so na shirya. Mu koko da shugaban talibai. Shi har da ya zo Madina, So yake a tafi da Yahudu. Har yanzu shi da suka nuna za su kashe shi, sannan ya tawakkufi. Duk da haka bai ci masu komai ba. Mu zauna mu ringa warware abin da ya shafi akidan mu da addinin mu a bisa ilimi. Wannan ba wanda zai hana wannan. Wannan saɓani ina nan, amma saɓani bai ce mai adawa ba. In ya kanci abin da kai kuskure fara, amma kawai daga cewa kai Batijjane, na kulla kenan in kage ƙarya ne me in ɗauko in baka. Allah bai bani wannan izinin ba. In ce Bakadire zage shi ni wani ba zan iya ba. Shi sabuwan da suka tashi a nan Kano muka taru. Daga shigowa Boko Haram muka haɗa kai da 'yan jami'a da 'yan Kadirawa da cikin Boko Haram ne sun muka haɗa. Mun ga uwa bari ne, wai sun ce na buzanta bana Abu Jabbar dan malami na ne. Man Nasir Kabara, ba wani yaron da zai ga Man Nasir Kabara shi khalifa. Wallahi Man Nasir Kabara da baiki a gudu. Wannan bawan nan na son sa. Kuma ne jikansa. Duk wanda suke kewaye shi ban gan wanda ya san shi kamar ni ne. Fiye shekara 40 ya wuce. Bawan Allah nan bai irinsa kamar malam. Man Nasir ba za ka samu kaseti guda Man Nasir na zagi mutane. Jami'ar Islamiyya sun zo ziyarat. Shi da Kasimi na yaro na, da ni da Kasimi ne ke son tafi Iraq. Mu je mu yi karatu. Shi fitina ta zo. A can lokaci wani abu. Yanzu ina kawo muku yadda malamai, yadda malamai ke koyar da manyan suka wuce. Malam Nasir, shi na zo hutu, ya ce to jami'ar Islamiyya suna zuwa ziyara, amma ni Malam Nasir ne na yi ne ana zuwa ziyara ba zuwa gona. Ya ce mana ka yawo. Shi na je na gaya jami'a, da suka zo suka tara malamai. Ba malamin ba, Professor Zahraddeen, aka je aka zama da malam. Wallahi malam suka tattauna abubuwa da shi. Malam kamar kuka. Shi kawo waƙa na Fulatanci ne su zaɓen sun kawo shi ba nake shi. Akwai nuska na Muslim makhtut ko jami'a ban da shi, ina maktabarsa. Ana yi wannan bai wuce ko na wata ɗaya ba, bai gaya kowa komai ba. She je da girmansa ya koya Malam Bakar Gumi ya koya masa karatu. She kwaso jama'a ya je a ja su. Ba wanda sun wancan zaman da suka yi da ba she mu da muke gaya mu. Da sai ne muka zauna, ya ce zan gyara. Akwai abubuwan da zan gyara. Ba za ga itashi na zagi irin wannan ba sai. Bai san ma na su bai san ba. Lokaci muna karatu. Sheji ya nemi a yi sulhu. Aka yi masa ca, aka yi masa ca. Shi na koya masa. Shi ma da kansa ba zai ce ya fi ni ilimi ba. Mun jawo shi, mun ringa magana da juna mu fahimta, me zai hana? In ya bata, ai almajiri ne. In malam ga in wanda malam ya bata, ai almajiri ne. Haka yake ta tafi. Lokacin daren Juma'a, mu biyu na kuma mafaka ne da shi. Shi ma da zama wajen sallarsa da dare. Wallahi zafi sai sa zaninsa. Shi mu karanta Alburda. Kafin tafi Saudiya. Gaya muku dai, kafin dai zara ce wai. To mu karanta shi, mu karanta shiriniya. Shi yanzu na su ma nuna shi suka fita. Shi na mai da shi kaka. Saboda yana kira har wajen da mu 'yan Timbuktu ne ba Wangare.
Kamar shi.
Eh, a shi suna da wani kabila ya tura ni har gari.
Oh, na ɗauka suna wannan kira ne.
A, ni ba Wangare, suna da wani su, ai su ma suna da addinin su suka yada addinin. Ga da Wangarawa da garin sa can Timbuktu. Aka wakan lawo mun karanta su su biyu su uku. Shi malam ya sa kuke wani. Mu bai kara wani ba. Mun kara rubuta shi mu soke. Mu da shi da dare yi tashi zafi ake yi.
Menene wannan? Ya ce ina son gina gidan ne ga wani manzo.
La ilaha La ilaha illallah.
Shi na zuba da hawaye.
La ilaha.
Da kuwa shani Malam Nasir na son rubuta tarihi, mutane sun waye shi. Ina tarikansa. Amma malam tun da nake tare da shi na kan zai doke ni mutum bai taba ce rana ɗaya ka shiga tarika. Ce da ni in shiga tare ni na masa masa ma ya ce malam mai kuke ba kwa son shiga ciki. Sai khalifa ne kawai yake da sai da ya bara kawo wannan abubuwan shi na dukkan nusa wurin da yake ɗauka littafi a ce hadisin da Imam Malik yana tafiya kafa baya wuce kabarin manzan da kafa yake tafiya ce wata kalma ga hadisin da an taba manzan da shuru yanzu ne kai zaka yi wannan ai ka ji tsoron Allah. Tun da Malam Nasu yana nan, wallahi mutum baki mutum ya zo inda ya ce shi khalifa shi menene ne sunansa, ya ce shi sharifi, wala ba na tashi zai ko yaro ne. Wata mun ce malam dan Allah ka yi sun saka kan shi yara daga yanzu hadisan da mafi yawa hadisan muhaddin Muslim wai to shi a cikin mota. Duk wanda zai da'awa zai lissafi ba wanda ya kai kadiya kadiya abin da wanda ya albashi duk sun ga hadisan da kuke magana shi ya ku zo kadiya da wuce shugaban kadiriya duk sun wuce masu ƙaunar da ake da'awa su ba su ga waɗannan hadisan. Shi na tattauna tattauna ga wanda suka wallafa wannan. Duk wannan al'umman da suka wuce su ba su ga wani illa zancen hadisan da kuke fara ba. Ga wanda suka wallafa, yan Shi'a ne da abin nan malahida da kuma su yan Shi'a suna sa soki manzo Allah, a soki sahabai, su abokin sa ce sahabai suka rubuta su soke shi kawai burin su ke she su kuma Kirsa na Misra da kuma jami'o'i mustashiru. Wannan littafi ke shi na tura masa, na ce kanta wannan abu ka gani malam ba suna malam ba ne soki hadisi musulmi yake karanta. Mu bar wannan mu yi abin da ya dame mu. Kuma alhamdulillah wasu yan wata yanawa nan su Shehu Shehu da yan wasu fahimci da aka zauna aka tattauna aka da dalili sun ba ga sai ce an ce kaza, an ce kaza, mun ce doka ne na a bari malam ba haka baban ka yi. Wallahi kai shekara 50 nan gaba ba za ka kama kafa malamin baban ma Nasir malami ne bi mana kalma. Ma Nasir malami kuma ga hali. Larabawan sun je sun ce ma Nasir da bai na zama da wannan malamai sun zo ta adawa da mutane. To malam haka za ban na ga duk yan wa'adu suna su sani karau ne fassara mana yadda ya gani dama na san kuma yan Tijjanawa su sani, yan Kadira mutum ba ce kowa ya zuba da akidansa ka kuma na sharri. Mun ce a daina adawa shi abin da ya zo da adawa shi ne ka faɗa wani abu ba daidai ba, zan maka yaki amma ba tare zagi ba, in kawo dalilin faɗa cewa ba daidai ba ne, amma in kwaso karya maka ma kuma ba haka yake ba, Allah baya so. In ko da manzala ba Yahudi ne ya zo yi salama ya ce Allah ya kashe kaya so na Aisha ta yi zagi, ya ce ba sai zagi ki ce ba abin da ya fada ba ne, ya ce a ki bar masa yadda ya ce ba ta nan ku abubuwa ne ya shigo na kido ya to shin faɗa abin da zan fahimci juna don malamin da yake faɗa in ka faɗa masa zai saurare ka, shi kuma zai saurare ka, amma ya ji kawai na buɗe ina ta zagi ya zai fahimci ni ba. Kadirin lokacin ina ji da kansa wallahi shi zai sa ni da Bashir Jafar, amma wala karbanta muke saboda mahamasa ilimi. Tun da muka zo daga Saudiya ba wanda ya fara tare mun ba shi ba, ina yaronsa shi zai ci kun ci kaza me yasa zama da muke yi da shi eh dalilan sai tashi Ban ce wa eh? Ina sane shi kare kuma ba wanda yake bi shi, na ganin lokaci na saman kashi da yake da shi. Ke zo i bayaninsa man ya fara yi na ci abin shi. Ifance mu. Zo yana da rubutu sai ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To kan kallon haka rayuwa yake. Shi ma halifa da muka zama shi abin da yake ba suna ta zargi halifa wala ya san waye mu, kuma sai nan ɗan gidan ne, kuma ya san ba fitina muke. Malam na makula ne da wannan mu, amma abin da ya shafi fahimta ga yaran zagi mu ma muna ta fama da shi. Zagi ba ci ne ba ne abin da bai kai kawo a ka faɗa abin ba daidai ba na ilimi a warware shi da ilimi. Tsakanin mu ma muna wani shi ga wani ya kwasa abu a wasu matasa mu arna ne. Akwai wanda suka ce mun zama da yan tarika mun yi maja ga matsayin mu maja maja ɗan wanka ne, ɗan wanka ne. Ba dalilin da za ka faɗa ka fita wurin Allah ba za ka ce ba. Ya faɗa abun da kake ganin kafirci ne, to karanta ka ce ga yanda yake. In ka ga ilimi ka kare kanka, shi kuma inda daga gaske yake zai fahimce ka, kai kuma abin da ka fara ba daidai a yi a yi. Wannan muna makula ne kuma ina so ya zama ƙarƙashin wannan. Kuma Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Yaron na mai gashi na wanda ya ce komai Allah ne, mun yake shi, na ji kuma ka yake shi. Wannan haɗu a yake shi saboda ba daidai ba ne, saboda akwai abin da zan taimake ku na nan wurin, saboda duk wanda yake zama da malamai, manyan malamai, kalifofi, ci baki da su a ce komai Allah ne, to ba su taba fara ba, ba wanda ya taba lecture mun ji wannan. Ko ya ce na ɓoye, ai abin da yake ɓoye ba na maka Allah ne ce ka yi. Saboda haka yi ƙoƙari a yake wannan. Shi kuma tasinin da ya bayar, wasu suna ganin kamar ahli suna su suke yaki. In ka ce manzo Allah ba shi da kalman da ya faɗe shi, to ma'ana baki da Qur'an da ce Qur'an da yanda ya so ko da gari hira ya zo ce da na hajiya gashi Allah ne tura ni shi wannan kalman da ya faɗa sunan sa hadisi. Shi ka ce san wannan babu malaci isa da sako. Kuma an san yan wasu faye ba wanda yake mutunta hadisi. In ka duba littafan da aka rubuta akwai malamai mafiya shi a zo sai kiya rana don muna saɓani da su, shi wani yan uwa daga sufaye goye bayan tasiri. A to wannan ya nuna cewa jini ma da gaskiya ke ba ina dawa bushe shi ne a haɗa kai a yaki wannan maguzanci. Shi zama da na yake ya ga abu ko ina ga yan ahli suna mata zai fara gaskiya ko da a zage shi. To da Allah mutum shi aka kar wani goyi bayan wani don tasine wai ina zagi zagi kuma wani abu ne mutum ya zaɓa wannan ba shi abu ne. Amma ina maku lale, ina maku lale yan wa da yan wa da babban malam, Allah ya albarka. Khalifa, Allah ya sa albarka.
Amin, amin, amin.
Allah a yanzu dai gashi ni da Shehu Shehu. Shehu Shehu zan zauna mu yi taro a nan da shi da almajirinsa, amma mu yi sabanin masallatai nan nawa ne ko na samu taliki ma can. Masallaci i tura yaransa a kai yaki da ni, amma mu haɗu a nan. Ba ne baya so a yan ahli suna masallacin nasu ya gina almajirinsa, ni kuma mu tare gima nan mu haɗu mu tattauna amini don malamin babansa malami ne. Lokacin na zuwa a can na zuwa wajen malam ba irin karrama da mutuncin da malam Shehu shi babansa bai mun. Zai ware mun karatu mu da waɗannan malamai kawai shi ka zo ka ce ka san ko su waye, ka kusa da su, ka san su waye, addu'a za ka musu. Allah ya maku lale da to a gaya wanda duk abin da mutum zai faɗa na akida ko ya faɗa na hukunci yadda kake kawo ko mene ne, a sai a warware na ilimi ba zagi a ciki. Sai zagi a nan ne za mu iya gaskiya. Kaga nan ba wani talibi zai zo ya sa mana Shehu Shehu ko su alifa ya zage su a nan Kano, ba za su yi shi ne ilimin da za a yi. Wannan na ganin a koko koyar da abin da muka yi nan. Muna zaune muna yaki a kasa, Yau amini na ne yadda ba ka sama in je gidansa. To amma bai zai yarda ba ni ahli sunan gina wani masallacin ƙwace na abin nan she ya ke ni. To amma abin da ya shafi aƙida shi mu ta fara don yi almajirin su taba ni, ni kwan taba su a tafiya abin da ya shafi aƙida. To Allah ya sa albarka.